Wai ai mun yabe, wai yanzu muna tufka da warwara, wai mun yabe shi a baya, yanzu kuma mun zo muna suka shi, wai wannan tufka da warwara ne. To kai da ka san maganar da ka san abin da ka faɗa, da ba kai wannan maganar ba, da ka yi tunanin abin da ka faɗa. Ai a duniya babu wani malami a Najeriya mai tufka da warwara kamar sa, da addinance da kuma siyasance. Amma wai ni yayi tuhuma wai da tufka da warwara, tunda ina yabansa a baya kuma yanzu ina sukar sa. Idan akwai wanda ya ban ₦10, kada Allah ya bani ikon tashi a nan gurin wayan soki Pantami. Kada Allah ya ban ikon tashi a nan gurin. Wawaye sakarru. Wai saboda na to in tufka da warwara ne, akwai wanda ya kai shi tufka da warwara? Duk Najeriya akwai wanda ya tsine ma jam'iyyar PDP irin tsinuwar da Isa Ali Pantami ya mata? Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, ba zai iya kare kanshi akan wannan abin da i ba, ya tsine ma jam'iyyar kuma ya zo ya shiga cikinta. Na farko, tsinuwar da iya sun saban Allah ne. Na biyu, ka tsine mai hukuncin ka tsine ma abu, ka zo kuma ka shiga cikinsa. Shi ya malami da yi ga hadisin. Na dawo a karo na biyu game da saƙon da na isar, musamman ga Profesa da kuma wato ainihin yaransa na midiya. Asali wanda duk bai fahimce ni ba ya fahimce ni, na yi saƙon ne munasabar magana da Sheikh Albanin Gombe ya yi da kuma wato ainihin zaginsa da wasu suka fito suna yi da sunan goyon bayan Pantami. Abu na farko shine, meye laifi idan Inuwa Yahaya ko Jamilu Gwamna ya yi alkhairi, ko Bala Tinka, ɗaya daga cikin 'yan takarkarun da suke a jihar Gombe, meye laifinsu idan sun yi alkhairi Malam Albanin Gombe ya fito ya faɗa? Kuma yanzu a fito a faɗi alkhairin gwamnan da yake kai ko waɗanda suke neman takarar kujerar nan, musamman shi Jamilu Gwamna, in sun yi wa addini, a fito a faɗa shi laifi ne? Me ma'anar man sana'a ilaikum ma'arufan fakafi'uhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Me ma'anar wannan hadisin? Annabi ya ce duk wanda ya aikata muku alkhairi ku saka mai. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. In ba ku da abin da za ku saka mai, ku yi masa addu'a. Kowa ya sani yau 'yan siyasa a ƙasar nan mafi yawanci sukan yi abu ba don komi ba, don a fito a faɗa ma al'umma sun yi. Wani koda ya yi ya ɓoye, saboda suka da ake cewa ba sa yi wa addini ko ba sa yi wa al'umma, wajibi ne saboda maslaha ta siyasar su a fito a ce wane ya yi kaza ko wane bai yi kaza ba. Me ya laifi yanzu don mutumin nan ba ƙarya ba ne, ya yi taimakon nan, Malam Albani ya fito ya faɗa, ko ya kira shi ya yi shawara da shi? Yanzu gwamna ya kira malamin addini ya shawara da shi, ya fito ya faɗa, shi ne laifi? Ko kuwa saboda Albanin Gombe ne a kira? Wannan ita ce fa maganar. Shi Albanin Gombe bai kai Pantami ya kira shi ba, kuma shi ba zai kira Pantami ya ɗaga ba. Yanzu abin da muke so, muna so mu nuna mu duniya saboda Pantami yana da addini, shi yasa shi ba za a iya kiran shi a same shi ba, kuma ba za a iya ba shi shawara ba, kuma ba zai iya kiran kowa ya shawara ba. Na ba da misalan waɗanda rubuta shawarwarin suka yi, furofesoshi ne ma neman shi suke masu ba shawara ta gagara. Yanzu a daidai lokacin da gwamna zai iya kira yi shawara, shi mai nema ba zai iya shawara ba. Ina addinin da muke ke cewa yana da shi da ba zai yi aiki da faɗin Allahu subhanahu wa ta'ala fa bima rahmatin min Allah linta lahum ba, walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Duk karatun Pantami ba zai kai manzon Allah ba, ba zai kama farcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma Allah ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wa shawirhum fil amri, ka riƙa shawara da sahabbanka cikin al'amari.
Yanzu gwamna ya kira Albanin Gombe don su yi shawara akan maslahar al'umma laifi ne. Shi wanda bai kira ba shine yayi daidai. Saboda tsabar dole sai mun yi inqilabil mawazin, sai mun canza abubuwa. Shi wannan ba zai yi koyi da wannan ayar ba. Shi wani shafaffe ne da mai da shi ba a isa a kira shi a same shi ba, kuma shi ba zai kira shawara da kowa ba. Amma gwamna ya yarda bari i kira malamai masu addini. Malam Albanin Gombe ya ba da misalai na abubuwan da da yawa da suka taso ya mai gwamna magana, kuma suka zama sanadiyar magana shi a samu gyara da canji. Yanzu gwamna ya yi amfani da umarnin Allah da Allah ya ce da manzon Allah wa shawirhum fil amri. Amma shi ministan da ake da'awar sanin addini, alƙur'ani da sunna da kaza, shi cikin malaman addini babu abokin shawararsa sai furofesosi yan uwansa. Wannan kuma akwai misalai da yawa, akwai misalai da yawa. Wani na ga cikin waɗanda suka yi zagi ko suka yi comment, wai wani yana maganar cewa wai ai shi wai game da iyalan famasi, wai shi ba a kira shi ba. To ana in banda takwalanci da jahilci, ana gaya maka cewa mutumin nan ma ba a kiran shi a same shi, kana magana wai ba a kira shi ba. To dama ta ina za a gaya mai? Sannan inda irin iyalan famasi, shi bai daga cikin wanda ma ya kamata i bincika, i naɗa kwamiti ya ji. Tun daga jinyarsa wani ne ya ɗau nauyinta, tun daga rasuwarsa, shi yanzu sai an ce mai yayi. Sannan ana gaya maka, in banda daƙiƙanci da jahilci, ana gaya maka mutumin da ba a samu sai dai in shi ya kira ka. Ko da wancan ana samun shi, yasa da a gaya mai ya ce ga abin da zai bayar na gudunmawa, shi kuma ba a iya samun shi, balantane a bayi shawara, balantane a iya gaya mai. Sannan bai iya neman malamai ƴan uwansa na Ahlus sunna. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, in dai ba za a gyara wannan matsalar ba, to mu kuma wallahi ba za mu daina magana ba. Ai waɗannan abubuwan da muke faɗa, ai ko wani ɗan uwa da ya zo yake magana a wancan lokaci yana ƙoƙarin bashi kariya, wai duk abubuwan da ake faɗa na matsalolin nan wai akwai su, amma wai personal interest ne, wasu mu'amaloli ne tsakanin ka da shi wanda ba su shafi al'umma ba. To waɗannan mu'amalolin, dan Allah, addini yayi kira a gyara su ko bai kira a gyara su ba? Sannan daidai ne a same su ga mai addini? Sannan su ba su daga cikin qualities na ɗan adam, ba su daga cikin qualities na shugabanci. Me yasa ko a aure Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu? Addini kaɗai bai wadatarwa. Profesa yana da addini, yana da karatu, amma shi kaɗai ba zai wadatar ba, sai an haɗa da akhlaq. Shi yasa a neman aure kawai, tunda zaka shugabanci mace ne, zaka yi jagoranci ne, Annabi ya ce idan atakum man tardawna dinahu, idan ya zo muku neman auren yarku wanda ku yarda da addininsa, wa khuluquhu, da ɗabi'unsa, dan ka gane tasirin da ɗabi'u suke da shi, tasirin da kyawawan ɗabi'u suke da shi. Amma daidai ne duk wanda ya buɗi baki zai magana akan mutum a ce ba zai faɗi alkhairi ba a mu'amalar shi da shi, sai dai ya faɗi akasin haka? Ina cikin gabar wasu da Dr. Idris, saboda Dr. Idris ya ce mai maƙaryaci. Nan kwanan nan Naja'atu da ta fito ta ce masa maƙaryaci, muna daga cikin wanda muka fito muka yi mata raddi mai zafi, muka yayyaga ta saboda ta ce mai maƙaryaci, abun ya mana zafi. Amma wasu abubuwan da ake faɗa ɗin ai mun san gaskiya ne, kuma ita 'yar siyasa ce. Ya yi zama da su a ADC, ya yi meeting da su, ya bar ADC ya bar su. Kowa ya ga hotunan su yadda ya zai zama da su Atiku da su El Rufa'i da sauransu, da ita Najiya Naja'atu. Amma duk da haka da ta fito ta zazzage shi, muka fito muka ci mutuncinta, muka ce ƙarya kuma take yi. Amma duk wannan abin da mu har yanzu mu maƙiyan Pantami ne, saboda za mu hango wani abu na gyara da za mu ce a gyara, sai dai a bar shi a yadda yake. Wai wani ya ce min wai ai mun yabe, wai yanzu muna tufka da warwara, wai mun yabe shi a baya, yanzu kuma mun zo muna suka shi, wai wannan tufka da warwara ne. To kai da ka san maganar da ka san abin da ka faɗa, da ba kai wannan maganar ba, da ka yi tunanin abin da ka faɗa. Ai a duniya babu wani malami a Najeriya mai tufka da warwara kamar sa.
Da addinance da kuma siyasance. Amma wai ni yayi tuhuma wai da tufka da warwara, tunda ina yabansa a baya kuma yanzu ina sukarsa. Idan akwai wanda ya ban ₦10, kada Allah ya bani ikon tashi a nan gurin wayan soki Pantami. Kada Allah ya ban ikon tashi a nan gurin. Wawaye saka ruru. Wai saboda na to in tufka da warwara ne, akwai wanda ya kai shi tufka da warwara? Duk Najeriya akwai wanda ya tsine ma jam'iyyar PDP irin tsinuwar da Isa Ali Pantami ya mata? Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, ba zai iya kare kanshi akan wannan abin da i ba, ya tsine ma jam'iyyar kuma ya zo ya shiga cikinta. Na farko, tsinuwar da iya sun saban Allah ne. Na biyu, ka tsine mai hukuncin ka tsine ma abu ka zo kuma ka shiga cikinsa. Shi ya malami da yi. Ga hadisin Imran bin Hussein nan da yake cewa bainama Rasulullahi fi ba'd asfarihi, muna tare da manzo Allah a wani sashi na tafiyarsa. Hadisi ne mai tsawo, hadisi ne mai tsawo. Imran bin Hussein ya ce wata mata abin hawanta yana bata matsala, sai ta tsine mai albarka. Annabi ya ce ku sauke mata kayanta, ba za mu yi tafiya da ita ba. Sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne shahararre. Annabi ya ce ku sauke mata kayanta, ya za ki tsine ma dabba kuma ki tafiya a kanta? Annabi ya ce sai Imran bin Hussein ce sai da awaye gari muna kallon dabbar, babu mai iya sayanta, babu mai iya hawanta, saboda annabi ya ce kar a amfani da ita, saboda mai ita ta tsine mata. Bai yiwa ka tsine ma abu ka haushi a musulunci, ka tsine ma jam'iyya kuma yau ka shiga a cikinta. Wannan kaɗai sai ya sa wallahi ba za a yi nasara ba. Irin tsinuwar da kai wa jam'iyyar PDP kuma yau a ce kana cikinta, na rantse da Allah wannan ya saba wa karantarwar musulunci. Ka tsine ma abu kuma ka shiga cikinsa, wallahi abun ba zai taɓa yin albarka ba, wallahi ba zai albarka ba. To wai shine wani har kake tuhuma ta wai da wai tufka da warwara. Akwai mai tufka da warwara da ya wuce wannan? Ka tsine ma abu ka zo ka shige shi, akwai tufka da warwaran da ya kai wannan? Waɗannan kyawawan ɗabi'u da muke magana a kai, ai musulunci ya zo da su. Hadisin Sayyidina Abi Huraira wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, hadisin mai namba na 1100, namba na 1162. Imamu Tirmidhi ya rawaito, Abu Huraira yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Mafi cikar imani a cikin masu imani, a cikin muminai, shine wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u, wanda bayan ya haɗa da Alƙur'ani da sunna kuma yana da kyakkyawar alaƙa da al'umma. Wannan shine cikar imani. Hadisin Jabir bin Abdullahi Al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi kusancinku. A wannan hadisin na Jabir ɗan Abdullahi, annabi ya ce mafi soyuwa a gurina a cikinku kuma mafi kusanci da ni a gurin zama a ranar alkiyama shine wanda yake da kyawawan ɗabi'u da suka fi na saura. Wannan abin da ake magana ai addini ne, addini ne. Shi ma wannan Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, hadisi mai namba na 2018. Husni khulqihi, innal mu'mina, tace lalle mumini, la yudriku bi husni khulqihi darajata sa'imul qa'im. Mumini yana kaiwa da kyawawan ɗabi'unsa, akhlaq ɗinsa, darajar wanda yake azumi da wanda yake tsayuwa da daddare kullum. Kyawawan ɗabi'u suna kai ka samu wannan darajar da matsayi. Wannan shi ma haka Abi Dawud ya ruwaito shi mai namba na 4798. Abi Darda, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil mu'min, babu wani abu mafi nauyi a mizanin mumini yawmal qiyama, ranar kiyama, min husnil khuluqi, sama da kyawawan ɗabi'u, sama da kyawawan ɗabi'u. Hadisi mai namba na 2002 a Tirmidhi. Hadisi na ƙarshe da zan rufe da shi, hadisin Abi Huraira. Annabi ya ce inna ma bu'istu li utimma masalihal akhlaq, li utimma salihal akhlaq, a wata riwaya li utimma makarimal akhlaqi. Ga hadisi na a cikin Muwatta ta Imam Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kadai an turo ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. To me yasa Allah ya kalli manzo Allah ya ce da shi wa innaka la ala khuluqin azim? Me yasa ƴan uwanka ba za su faɗi alkhairi akan ka ta fuskar mu'amalarka ba?
Wannan mu'amala kuma da mutane suke ganin kamar ba komi ba. Shin mutum ko hawa kan mulki yayi sai ya zama baka da alaka da shi, to me amfanin sa a gurinka? Ba za ka iya bashi shawara ba, ba za ka iya ɗaukar wata buƙata ta al'umma ba, ƙofa tun bai hau ba, ba ka da ƙofar da za ka iya kai mai saƙo na al'umma, ba ka da ƙofar da za ka iya ganin wani abu na kuskure ka kai mai gyara. Yanzu fa mafi yawancin waɗanda suke neman sa ɗin nan fa, a shawara za su bashi yadda kuma shi dai ba mala'ika ba ne, shi ba annabi ba ne, ko annabi ne shi, annabawan Allah ya ce su nemi shawara. To ba ka da hanya da ƙofar da za ka nemi shawararsu, za ka ba shi shawara ya ɗauka, ballantane ma ka gan shi tun bai hau ba. Wannan ba abin tsoro ba ne cewa in ya hau zai yi harka gaban ku. Wani ɗazu ya turo min da saƙo, to ai shi yana ana ganin gaskiya yana dai da matsaloli na mu'amala, to amma dai da wahala ya ci dukiyar al'umma, da wahala ya yi almubazzaranci da dukiyar al'umma. Ba shi ake magana ba. To idan bai ci dukiyar al'umma ba, idan bai almubazzaranci da dukiyar al'umma ba, kuma bai wa al'umma aiki ba, to me ya ake buƙata? Me aka yi kenan? Ai an yi ba a yi ba kenan. Amma ka buɗe ƙofar shawara, ka buɗe ƙofar alaƙa da ƴan uwanka. Wani Allah bai bashi ilimin da Allah ya tara maka ba, amma yana da gogewa a wannan layi. Me yasa Allah ya kalli mutane ya ce da su fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun? Saboda in alimta ashiya faqad ghaba anka ashiya. In ka san wani abu, wani abu kuma ya ɓoye a gare ka. Duk yadda kake da ƙoƙari da basira da fikira da waye, akwai abin da idan ainihin kana shawara za ka yi mamaki ta fito daga bakin wanda kana ga bai bakin kowa yake ba, kuma shawarar nan za ta amfana. Amma ka kulle ma kanka ƙofa. Na rantse da Allah, akwai malamin da ya ce min ahlus sunna ne, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, da ya mu'amala da shi gware mu'amala da makari. Number sa aka taba bashi wacce ake samu, wallahi da ya kira shi ce aka kalla waye baka wannan number? Ya ce wani ba kai kace? Ce don Allah ka goge ta, kuma kar ka ba kowa, ka goge ta. Haka yasa ya goge wannan number, kuma ya ce kar ya ba kowa, in yana da buƙatar shi zai ƙara ya kira shi. Malami dan uwansa, wanda ni na san wannan malamin ko bai haife shi ba, yana gaba da shi sosai. Duk irin waɗannan abubuwan suna nan, suna nan kuma da yawa. Abin da muke kira shine mu ji tsoron Allah, mu fito mu gaya mai gaskiya, a gyara mu'amalarka da mutane. Sannan ba zai yiwu ba mun mu zura ido muna kallon wato ainihin waɗannan 'yan bid'an su suna da good alaƙa da shi, kuma wai mu sai mu zura ido saboda namu ne, a daidai lokacin da su sun san ofis ɗinka, su suna da issue a ofis ɗinka ko da wani lokaci, amma ƴan uwanka ahlus sunna ba su isa min ka waya, ba sa iya zuwa ofis ɗinka, su kuma ga kanan available a gurinsu, kuma a ce ba za mu fito mu yi magana ba. A'a, mu zauna mu zira ido sai an kafa gwamnati ta zama ta 'yan bida'a, kura da shan gudu da shan bugu, gardi da kwatar kaya, kamar yadda ake yau a gwamnatin Muslim Muslim, kamar yadda ake yau a gwamnatin Muslim Muslim. An yi ta da sunan musulmai, amma musulman su suka fi kowa shan wahala, su suka fi kowa shan wahala. Allah ya sa mu dace. Yawwa, masu cewa muna wa Jamilu Gwamna aiki ne ko muna goyon bayan Jamilu Gwamna, in har Jamilu Gwamna yana da wannan character da wannan mu'amalolin, taimakon mutane, tausayin al'umma, ba mutane lokacinsu, mu'amala da mutane, to billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu fito mu tallata shi, kuma babu wanda ya isa. Muna da yanci, mu 'yan Najeriya ne, kuma za mu faɗi nagartarsa. Yasa ni yanzu na fara bincike akan ayyukansa, zan yi balance ɗinsu. In na tabbatar ayyukan alkhairinsa da mu'amalarsa da qualitinsa ya yi kankan da shi ko ya fi, wallahi sai na fito na tallata shi kuma gaba gadi. Ai ɗan Najeriya ne ni, kuma ina da yanci. Me a ciki? Malam Albanin Gombe yana da yanci, kuma dole ne wanda ya maka alkhairi ka fito ka faɗa, wanda ya al'umma a fito a faɗa, kai ma fito da naka. Kwanaki an taɓa da'awar cewa duk Najeriya a nuna mana masallacin da ya gina, sai aka fito da wani masallaci guda ɗaya da aje a mai renovate.
Ka yi minista kana da alaƙa da addini, a kasa nuna masallatan da ka gina na Juma'a da na kamsa salawat. Awa da Allah. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan, wannan saƙo na biyu ne kuma a jira na uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.